Ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Mai gari ne ya turo ni, ya umarce ni in tafi da ku fada yanzu nan, in tafi tare da ku.
Mairo!
Saboda haka kuma zan ka maka biraɗa. Yawwa, za ka maka biraɗa.
Menene?
Yawwa, za ka sha madara, ka ji ko?
To.
Yawwa, kaka damu.
Yi haƙuri Hafsa. Mu kin ban mu ado kuma baki mana bayanin ku.
Sabida ba za a ci gaba da ire-iren abubuwan nan a ce ba za mu ɗauki yanci ba.
Allah ya ma Hafsat albarka.
Gaskiya har mu koma ga Allah ba za mu mance da ita.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Wayo Allah. Duk na bi na gaji. To ni yanzu da ban san kowa ba, ina za ni? Na shiga uku.
Sannu 'yan mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi.
Ke ba aljana ba ce ni. Daga sannu sai wa inna min Sulemanu. Me kike a nan gurin?
Ba abin da nake.
To ki maza ki bar nan gurin, ba ki ga yanayin gurin bane kike tsaye?
Ni ba inda zan, ban san kowa a garin nan ba.
Gane ba inda za ki. Me kike yi? Me yasa kika biyo nan ɗin kuma to? Wani kike bi a baya? Ya ɓace miki?
Na ce miki ni ban san kowa ba. Daga ƙauyenmu kawai ina sauka a mota nan yanzu.
Kawai sai kika zo nan kika tsaya?
Eh.
An ce miki ƙauye da birni ɗaya ne? Ba kya tunanin nan gurin hatsari ne? Wuri shiru kawai sai ki zo ki tsaya ke kaɗai a nan?
Ni ba inda zan je.
Ba inda za ki je. Ni wallahi kamar na san ki.
Ni kuwa? Ni ba ni ba ne.
To, tunda kin ce ba inda za ki je, za ki iya bi na gidana?
Gidanki?
Eh, in kika huta kika gane inda za ki je sai in raka ki.
Bacin an ce birni ana yanke ma mutum kai, ni zan bi ki? Ina, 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 ina.
Lalle da ƙauyen kike, ni ma abun nan tsoron masu yanke min kai nake ji. Ni ba na ɗaya daga cikin su. Kin ga kama ne? Kin ga nan asibitin a baya. Na tabbata kin mutu asibiti ko anan nake aiki. Ina sauri ne zan karɓi cajin wayata a can wurin, shi yasa. Nan gurin hatsari ne, kai da ki tsaya.
Ina ne asibitin?
Koma dai ina ne, na gane daga inda kike. In za ki iya daurewa ki bi ni, ki bar nan gurin da yake hatsari a gare ki. Ki zo mu je gidana, idan kika nutsu kika gane inda ki je, kin ga shi kenan. Ko? Taho mu je, wallahi damuwa ne nan gurin hatsarin da.
Ni Mero, ni Mero. Zan dai bi ki, daga ganin ki. Mutumiyar kirki ne, kin yi zubin mutumiyar kirki.
Za mu je mana, tunanin me kike kuma?
Zo Mairo. Ajiye kayan.
Ina zan zauna?
Ga guri Mairo. An kina ciwo ne Mairo?
Wannan abun na ji laushi haka. Kamar zan nutse ciki.
Katifa ce fa. Zauna, ba ki nutse ba, kina zama ki zauna daidai. Ba ki nutse ba ko?
Ca! Kallo na birni. Ca! Wannan kuma shi menene na saman nan?
Mero, sunan shi fanka. Kin san fanka ko? Abin fifita da ake yi a irin na fifita na hannu da za a ta yi ta wannan da wuta ake kunna, aka kunna wuta sai ba ruwanki da fifita da hannu.
Lalle kallo na birni.
Ko Mero?
Wai, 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 wai.
Ba wannan ba Mero. Me yasa kika bar Raha Mero? Kika shigo birni? Kuma kin ce min baki san kowa ba? Me dalilin ki na barin gida?
Dama. Dama. Dama.
Mero dama ne, gaya min mana. Baki yarda da ni ba ne kika biyo ni?
Na yarda da ke.
Ba za ki ɓoye min wani abu? Ga abu da ki gaya min.
Dama akwai wani ne a ƙauyenmu. Ana ce masa Mati. Ni kuma mamana tana ɗora min talla. Ina zuwa. Wataran ma idan na ɗauki kayan talla, sai ya siya duka ya bani kuɗi. Ya bani kuɗin. Tun dai bana son kula shi, har ya janyo ra'ayina nake kula shi. Daga haka sharrin zuciya kuma da sharri irin na wasu mazan da son zuciya shine ya mun ciki.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara.
Na je ina amai. Mamana ta gani. Tunda ta gani, ni kuma na yanke shawarar zan gudu. Saboda guduwata ni a ganina zai fi alkhairi. Saboda maganganun da za a mata ina nan, to ba zai kai wanda in na gudu ba. Shi yasa na yanke shawarar guduwa.
Nan dai har yanzu Raha daban ne. Malam Mati. Ya cuce ki ne. Amma ya cuci kanshi. Ki yi haƙuri ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kin ji? Za mu zauna tare a nan har Allah ya ba shi lafiya.
To na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ke ma Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira.
Amin. Allah ya shirye shi.
Amin.
Kar ki damu, yanzu ki tashi ki je ki wanka, sai ki zo ki ci abinci ko?
A waje zan je in yi wanka.
Kin ga can gurin? Bayi ne, ki buɗe, akwai famfo a ciki sai ki wanka. Ai na san kin san famfo ko?
Ban san shi ba.
To mu je. Ai ki gashi kika buɗe sai ki wanka.
To.
Allah ya shirye shi. Ki kuma Allah saka miki, Mero. Mero, akwai wani labarin da nake so in baki akan ƙauyenku. Wato Raha. Na san ƙauyenku sosai, Mero. Saboda kwanaki na je na yi sabis na a gurin.
Me kika ce? Me shi?
Ok, to kwanaki na je bautan ƙasa. Yauwa, gwamnati ta tura ni. Sai na je na yi aiki a gurin. Na ji daɗin ƙauyenku sosai. Kuma ban so a ce na bar shi a lokacin da na bar shi ba, Mero. Amma wani abu mara daɗi ya faru. Kamar yadda kika bar gida, yasa dole na bar ƙauyenku ba tare da kowa ya sani ba. A lokacin da nake ƙauyenku, an yi yayin wani abu da yake faruwa. Wato fyaɗe. Fyaɗe, Mero. An samu wasu mutane da ba su da aikin yi sai fyaɗe. Kuma har na bar ƙauyen ba a gane ko su waye ba. Wata rana ina tafiya, tsautsayi na yi dare na je cikin gari. Ba ma fa wani dare sosai ba ne, Mero, bayan magariba ne. Ina shigowa cikin garin nan, na haɗu da waɗannan mutane. Suka aiwatar da buƙatarsu a kaina. Suka min kaca-kaca, Mero.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka yadda ni, suka tafi suka bar ni a wurin. Da ƙyar na je gida.
Ma zan dosa neman yarinyar nan. A gaskiya abun yana damuna. Ko ma ta mutu ko ma tana raye. Oho, ban sani ba. To ni yanzu ma idan zan neme ta ma ta ina zan fara ne? Allah sarki 'yata. Gaba ɗaya laifin nan kamar ma dai ni na aikata saboda irin abubuwan da na dinga mata. Gashi yanzu na rasa 'yata, ina ji ina gani. To, Allah dai ya shirya min da 'yata. A gaskiya zan je neman 'yata, ko ina ta shiga sai na je na neme ta. Ban san ma cikin wani hali ta shiga ba. Wallahi tallahi zan je neman ta ko da wani abu zai faru da ni. Ni ma sai dai ya faru da ni. Ai ban ga amfanin zamana a ƙauyen nan tunda ba 'yata ba. Zan je neman ta kawai.
Kawu. Kawu. Lafiya kuwa? Na ga duk ka shiga damuwa ne.
Ba ta damuwa. Ba ta damuwa, ina tunani ne yadda zaki bar garin nan. To shine kurin ke damuna, Ummi. Eh, shine kawai ya hana ni sukuni saboda yanzu zaki tafi. Kin ga dai tunda Allah ya sa muka aure da wannan matar ba mu da ɗa ko ɗaya. Allah bai ba mu haihuwa ba. To ke ce ke ɗebe min kowace kewa ta rashin ɗa daban da shi. Eh.
Kawu kaga. Kar ka shiga damuwa. Makaranta ne muka buɗe kuma zan koma. In Allah ya sa na kammala makarantar nan zan dawo. In ma aure kake so in yi duk zan yi, saboda ni dama ina da niyyar bayan na kammala karatuna in dawo ni ma in wayar da jama'an garin nan.
Alhamdulillah Ummi. Gaskiya kika ko za ki ƙara faranta min raina. To ba abin zan ce miki sai Allah ya saka miki da alheri. Kuma wannan makaranta da ki koma Allah sa a ƙarasa ta lafiya.
Amin kawu.
Na gode Ummi. To kin ga yanzu sai ki tsaya cikin fara'a Ummi. Ba abin da zan ce Ummi. Ba abin da zan ce Ummi.
Kawu ka yi haƙuri, na ce zan dawo ai ko.
Ummi, to ki tafi yanzu Ummi ya zan yi?
Kawu don Allah kar ka yi haka. Ko ba ka so in dawo ne?
Ina so Ummi, ki dawo nan garin.
To ka daina kuka, ka yi haƙuri.
Na shiru, na shiru, na shiru Ummi, na shiru.
A kawu ka yi haƙuri. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na ce zan sake dawowa ko?
Shi ke da Ummi, ba komai. Na haƙura. Gaira mana Alhaji. A gaira mashi. A ce ina gaishe shi. Ni ma zan zo sha. Saba'a zan zo in Allah da zan zo saba'a. Zan zo saba'a in Allah ya yarda.
Allah kai mu.
Amin, amin.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Mun gode Hafsatu. Allah dai shi albarka.
Amin amin.
‘Ya'yan albarka haka. To yanzu ni abin da zan ce miki Hafsa, kan shawarwarin da kika ba mu ni na gode. Abin da kawai zan ce miki, idan kin je ki gaida iyayenki. Saboda kin mun komai kuma akan maganan nan na ilimi. Insha Allahu. Kin ga yarinyar nan? Zan yi ƙoƙari kan maganan iliminta ta sami ingantaccen ilimi saboda ‘yar uwarta. Na gode ƙwarai. Na gode miki.
To, Hafsat mun gode. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu koma makaranta kamar yadda kika ba mu shawara, kuma ba yawo ko Indo.
To shikenan, na ji daɗi kun ɗauka.
To ke ba za ki ce komai ba?
To ai ni jimamin tafiyan nake ji, shi yasa ma ba zan iya ce komai ba.
Eh, wallahi na gode Hafsa, kin ji? Kya ce ina gaida mutan gidan ku, raka ta mana.
To, na gode.
To.
Haba.
Ku kuma kun ji. A natsu. Banda yawace yawacen kan iska. Sannan duk irin waɗannan haɗin gambisan na gaya muku duk ku sake shi, ku riƙa fita fiyas fiyas, ku riƙa kwalliya mai kyau. Ba ku gani yadda nike ba?
Ai kayan nan da kika kawo mana,
Amma sai ku ta haɗin gambisa haka nan.
Kayan nan da kika kawo Allah ya yarda za mu sa su.
Za a kiyaye Hafsa. Mun gode kin ji?
To, shikenan.
Ki gaida mutanen gidanku.
Yawwa mun gode. Mama ki daɗa ja musu kunni ko bayan na tafi a koma makaranta.
Insha Allahu. To. A'a, insha Allahu za su koma makaranta. Zan yi bakin ƙoƙarina in tabbatar da wannan yarinya ta sami ingantaccen ilimi kamar yadda kika gaya mana. Kin ga daga nan ita ma kanwar in ta tashi kin ga haka za ta yi. Ai ni wannan shawara ta ki ba abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya miki albarka. Allah ya shirya mana ku.
Amin.
Na gode, kin ji, ku taka mata to.
To.
Kuma ba ruwanmu da yawon Allah ya yi.
To shikenan. Na gode mama, sai an jima.
Yauwa, na gode Hafsa.
Yawwa. To. Kun gani.
Fatan dai an ji shawarwarin da na ba da ku.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka miki da alheri da irin shawarwarin da kike ba mu masu muhimmanci. Ba za mu taɓa mantawa da ke ba, Hafsa.
Kun ga ƙawaye na, yanda nake fitowa fiyas fiyas haka ne ma nake so ku fita fiyas fiyas, shi yasa duk wayannan abubuwan na koya muku yanda za ku yi.
Insha Allahu, kar ki damu, Allah ya yarda.
Ta bakin naku Turawa kuka ce o mene?
An ce okay.
Oh.
Lallai
To shikenan, in Allah ya yarda za mu daina, amma fa wannan kwalliyan ba ta mana kyau ne?
A'a. In kuka yi shi yanda ya kamata zai yi muku kyau.
To.
Ka san an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Haka ne wannan magana.
Kin ga? Yawwa, ya batun makarantar, kun gaya ma mama kuwa?
Mun gaya mata.
To ya ta ce?
Ah, ta yadda, ta amince.
Za ta sa ku ko?
Sosai ma.
To ni ma na ji daɗi, ƙawaye na za su koma makaranta.
Ai kwa ta yi farin ciki sosai, ta ce dama haka ake son ƙawaye su zama masu amana da kuma ba 'yan uwansa shawarwari.
Kun ga yanzu ku kun wuce ƙawaye na, yanzu kun zama ƴan uwana.
Haka ne, ki gafarce ni, na yi ba daidai ba.
Ba komai.
To shikenan. Gaskiya kin taimake mu sosai.
Kun ga dare yana yi. Zo mu je gida.
Haka ne fa, kan mu tsaya dan mu zancen mu baya ƙare.
Wallahi.
Sannu da aiki mai
Yawa.
Ina ga bari ki je kasuwa ko?
To.
Ko kin gaji? Gara ki je ki mana cefane ko?
To.
Yau shi ne ake miyan karkashi yake so. Sai ki siyo mana shinkafan tuwo, sai ki je ki siyo mana nama ko na 500 ne.
To.
Dan Allah kar ki zauna, kin ji? Yanzu ne. Mu je mu je, don na san na barki wannan goge-gogen ba kya gajiya da shi.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Wato kamar yadda na gaya miki cewa abin da yake cikin ta ɗin nan an riga an rasa shi.
Ake yi. In kika je aka sace ki, to ya za a yi saboda Allah, wa za a nema, uwa ko ƴar?
Ai ko da sace ni za a yi fa tafiya zan yi, ko da za a sace ni ne.
Ladi, ki bi abin nan a hankali.
Azzalimi, ka cuce ni wallahi. Bancin Allah ya zani ban gama abin da zan ce maka ba. An dai ji kunya. Wallahi an ji kunya.
Ke kuma Jummala, ai da haƙuri kika yi.
Na yi matuƙar farin ciki.
Ba ka kirtumi ba.
Ni ba lissafi na ce kai mun.
Ai dole ne, ai ke kika zo gidan nan ba kike saka takarda ba.
Na rantse da Allah malam sai ka sake ni